الرحمن الرحيم. ولا تلبسون الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين، الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, ya dace da 27 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzab, kuma a yau za mu ci gaba ne daga aya ta 26 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan yaƙin Bani Ƙuraiza. Banu Ƙuraiza suna cikin Yahudawa waɗanda suke zama a garin Madina tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun gabatar da bayani akan cewa a lokacin da manzon Allah ya taho garin Madina, Allah ya sanar da shi ya rubuta alkawarin zaman lafiya a tsakaninsa da mazauna wannan yankin. Wannan ya tabbata a littafin tarihi, babu shakka. Za ka gani a Siratu Ibn Hisham, yana juz'i na 3, shafi na 706. Yana a Siratu Nabawiyya as-Sahiha, littafin Al-Akramul Umri, A juz'i na farko, shafi na 316. Babu shakka, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya yi alkawarin zai zauna lafiya da ƙabilu da mabiya addinai na wannan garin. Wannan yana daga abin da Muhammad bin Ishaq ya rubuta a littafin tarihinsa. Ya ce, wa kataba Rasulullahi kitaban bainal muhajirina wal ansar. Annabi ya rubuta wata takarda ta alkawari. Sannan kuma a daidai wannan gaba manzon Allah ya haɗa yan uwantaka a tsakanin almuhajiruna da kuma al'ansar, waɗanda suka hijira daga Makka suka dawo garin Madina. Annabi ya haɗa yan uwantaka a tsakaninsu da mutanen Madina. Wannan hikimar ita ce a samu taimako a tsakanin juna, saboda mutanen Makka baƙi ne a garin Madina, ba su da wata hanya na samun taimako. To saboda haka sai Annabi ya kira mutanen Madina, sai ya haɗa dangantaka tsakanin mutum da mutum, tsakanin almuhajir da kuma al'ansari. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa alkawari a tsakanin Yahudawa da musulmai, wa ahadahum wa aqarrahum ala dinihim wa amwalihim. Wannan duk yana littafin tarihi a rubuce. Manzon Allah ya yi alkawari da su akan cewar za a tsare dukiyarsu, za a tsare addininsu, babu wanda zai taba musu, ba mai hana Bayahude ya yi addininsa, ba mai taba dukiyar Bayahude, da a zauna lafiya. Washtarata alaihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo sharaɗi ga waɗannan Yahudawan, kuma abin da yake rubuce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaga kenan hatta wannan takarda da Annabi ya alkawari a tsakaninsa da Yahudawa, sai da aka samu bismillah a farkonta. Da Annabi ya yi bismillah sai ya ce, haza kitabun min Muhammadin nabiyyi bainal mu'minina wal muslimin min Quraishin wa Yathriba. Wannan takarda ce da aka rubuta alkawari a tsakanin Muhammad annabin Allah, yana tsakanin muminai da musulmai wanda sun shafi Ƙuraishawa da musulman da ke zama a garin Madina, wa man tabi'ahum, da waɗanda ke bin su. Falahika bihim wa jahada ma'ahum, duk waɗanda ke tare da su, wato suna ƙarƙashin wannan alkawari da Annabi ya kulla. To babu shakka wannan ita ce takarda ta farko da manzon Allah ya rubuta na alkawari a tarihin sama gaba ɗaya, a tarihin musulunci. Wannan takarda ita ce takardan farko na alkawari zaman lafiya a tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ba musulmai ba. Za ka gani a littafin Muhammad bin Ishaq, littafin tarihinsa. Shi Muhammad bin Ishaq ya rasu a hijira ta 151. Kaga zamaninsa yana kusa da zamanin manzon Allah. Sannan akwai Ibn Sayyidin Nasi, Ibn Sayyidin Nasi daga cikin malamai waɗanda sun rubuta wannan wasiƙar. In ka dubi littafansu za ka gani akwai Ibn Kasir, yana littafin Ibn Kasir, littafansa na tarihi, za ka ga wasiƙar da manzon Allah ya yi, takarda da aka rubuta ta yarjejeniyar zaman lafiya. Waɗannan malaman tarihi ɗin sun rubuta wannan takardan, hadhihi alwasiqa, wa darajaha fi kutubihim, kuma wa darajuha fi kutubihim. In ka dubi littafan tarihin zaka gani sun saka wannan takardan, sun saka wannan takarda a ciki. Haka nan al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi shi ma ya kawo labarin wasiƙa, wannan takarda da aka rubuta a tsakanin Annabi da Yahudawa. To bayan Ibnu Ishaq, sannan kuma Ibnu Hisham shi ma ya rubuta wannan a tarihinsa. Shi Ibnu Ishaq ya rasu a hijira ta 151, amma Ibn Hisham ya rasu a hijira ta 213. Da ka gani a Asiratun Nabawiyya bi suratin aksar tafsila, shi ya fi kawo bayani daki-daki game da alkawarin da Annabi ya rubuta da Yahudawa a zamansa a garin Madina. Kuma malaman farko waɗanda suka rubuta littafai suka saka labarin wannan wasiƙar, akwai Abu Ubaida, akwai Abu Ubaidin, littafinsa Kitabul Amwal. Kitabul Amwal shine littafin farko da aka rubuta akan wannan tsari. Sannan akwai Kitabul Amwal na Humaid bin Zanjawayh, wanda ya rasu a hijira ta 247. Kuma littafin wasiƙar ma tana Ar-Rahiqul Maktum, wani ƙaramin littafi na Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, yana shafi na 158. Malamai daban-daban sun yi magana a littafansu game da alkawarin da Annabi ya kulla a tsakaninsa da mazauna garin Madina, mazauna a garin Madina. Za ka gani a littafin Ahkamu Ahli Zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziya a mujallar na 3, shafi na 397. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi bayani mai tsawo game da wannan alkawari da Annabi ya kulla. Hakanan Ibn Kasir a littafin tarihinsa Al-Bidayatu wan Nihaya, yana mujallar na 3, shafin 273. Idan ka dubi littafin tarihin Ibn Kasir, ya yi babi musamman saboda wannan alkawari na zaman lafiya yana cikin muhimman abubuwa waɗanda masana tarihi ke ƙoƙarin sani. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya yi alkawarin zai zauna lafiya da mutane, kaga jama'a da su so su ga wannan takardan mai ta ƙunsa, yaya bayaninta yake. Saboda haka yasa malamai daban-daban suka sa wannan a littafansu, har ma Ibn Taymiyya ya yi magana a kai a littafinsa Asarimul Maslul, wanda ya rubuta a kan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Sai da ya kawo wannan labarin alkawarin da Annabi ya yi a wannan littafin. Innal Yahuda muttafiquna ma'al mu'minin, yana daga cikin abin da Annabi ya rubuta a wannan wasiƙa din. Aka ce innal Yahuda muttafiquna ma'al mu'minin ma damu muharibin, wa innal Yahudi bani Aufin zimmatan minal mu'minin. Manzon Allah yake cewa Yahudawa suna da alkawari na tsare addininsu, wato an samu daidaituwa, an samu kyakkyawar fahimta a tsakanin Yahudawa da Musulmai akan cewar kowa yana da damar ya addininsa. A rubuce, lil Yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum wa mawalihim wa anfusihim illa man zalama. To fa amma wanda yayi zalunci wa asima, duk mutumin da ya warware, duk sashin da ya warware wannan alkawarin, fa innahu la yuta'u illa nafsahu wa ahli baitihi. Duk wanda ya warware wannan takarda, alkawarin da aka yi na zaman lafiya, to yana hallaka kansa kuma yana hallaka iyalan gidansa. Wato ma'ana hukuncin kisa ne akan wanda ya warware alkawarin da aka yi na zaman lafiya ɗin nan. Wannan a rubuce yake, wannan a rubuce yake. In ka dubi waɗannan littafai duk zaka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan takarda ya sa an rubuta duka ƙabilun Yahudawa, duka ƙabilu da aka samu Yahudawa a cikinsu, sai da aka rubuta sunayensu a cikin wannan yarjejeniya. Inna li Yahuda bani Najjar misla ma li Yahudi bani Aufin, wa inna li Yahud bani Harisi mislu ma li Yahudi bani Aufin, wa inna li Yahudi bani Sa'ida misla ma li Yahudi bani Aufin. Wato Annabi ya sa aka rubuta duk Yahudawan da suke garin Madina hurumi ɗaya ne suke da shi. Saboda haka wannan alkawari na zaman lafiya ya shafe su gaba ɗayansu. Idan aka samu wani ya warware wannan alkawari, to babu shakka hukuncin kisa ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Ahkamu Ahli Zimma ya ce hadhihi sahifatu ma'rufa inda ahli ilmi.
Wannan takardan sananniya ce a wajen masana. Masana sun sani, duk malaman tarihi sun riga sun san da wannan takarda, kuma takarda ce da an rubuta ta akan adalci. Wa atirafun bil hawiyyatil muta'addida, an yi la'akari da Madina ta haɗa mutane daban-daban, ta haɗa mutane daban-daban, akwai Larabawa, akwai waɗanda ba Larabawa, akwai matsafa, akwai musulmai, akwai Yahudawa. Saboda haka sai ya zama alkawarin zaman lafiyan ya dace kuma ya zo akan gaba, yana da muhimmanci. To wannan shi ya nuna cewar abin da Yahudawan Madina suka yi wa manzon Allah ba su kyauta ba, saboda a lokacin da Larabawa suka haɗa kai za su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma haɗin kan Yahudawa, sai aka samu akwai ƙabilar Banu Ƙuraiza. Banu Ƙuraiza suna daga cikin waɗanda suka ba da haɗin kai ga wannan gangami da aka yi, rundunonin mayaka da suka kewaye Madina da nufin za su yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka samu akwai hannun Yahudawa mazauna Madina a wannan yaƙi. To kaga babu shakka sun saba alkawari, sun warware yarjejeniya da aka yi da manzon Allah. Wanda wannan ya auku a shekara ta 5 a watan Zulqa'ida, ƙarshen watan Zulqa'ida. A lokacin ne Allah Maɗaukaki ya tarwatsa rundunonin kafirai. Allah ya tarwatsa su da ya turo guguwa, wannan guguwa ta kore su. To guguwan nan da ta kori kafirai gaba ɗaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Musulmai kowa ya dawo gari, hankali ya kwanta, hankali ya kwanta. To wannan ya samu hadisai kamar kashi biyu. Akwai hadisai daban-daban da aka samu daga manzon Allah. Misali akwai riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce tana ba da labarin wannan yaƙi. Ta ce usiba Sa'ad bin Mu'azin al-Ausi yawm al-Khandaqi. A lokacin da waɗannan rundunonin kafirai suka zagaye garin Madina, a harbe-harbe da aka dinga yi a tsakanin musulmai da kafirai, sai ya zama akwai wani kafiri kuma ba ƙuraishi, wani mutum daga cikin ƙuraishawa, daga cikin sojojin da suka zo daga Makka, ana kiransa Hibbanu bin al-Arifa. Sai ya zama ya harbi wani babban sahabin manzon Allah da ake kira Sa'ad bin Mu'az, shugaban ƙabilar Al'ausu. Ya harbe shi, da ya harbe shi sai ya same shi a hannu, ya tsinke masa jijiyar jini na hannu, wannan babban jijiya da take kai jini sassan jiki. To wannan harbin da ya masa sai ya zama jini yana ta zuba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce, fa daraba an-nabiyyu khayma fil masjid. Sai manzon Allah ya ce a buga masa haima a cikin masallaci kusa da gidan manzon Allah, liya'udahu min qaribin, saboda Annabi ya riƙa zuwa duba lafiyar shi wannan sahabi Sa'ad bin Mu'az, ya zama yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon ya koma gida, manzon Allah sai ya ce a buga masa haima a masallacin. To bare kuma ga yanayin da dama musulmai suke ciki, ya zama kafirai sun zagaye gari gaba ɗaya. To sai ya zama buga masa haima a cikin masallacin ya zo da hikima. Kaga kenan yana cikin mutane sannan kuma yana kusa da manzon Allah. Falamma raja'a Rasulullahi min al-khandaqi, a lokacin da Allah ya turo guguwa ya kori kafirai, Aisha ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Wa wada'a silaha, ya aje makami, waqta sala, Annabi ya shiga wanka. To yana cikin wanka, fa'atana Jibrilu alaihi salam. Aisha ta ce sai ga mala'ika Jibrilu ya zo gidan. Mala'ika Jibrilu ya taho gidan, amma ya riga ya rikida, Ya taho a sura na mutane. Aisha take bayanin ta ga mala'ika Jibril ya zo a sura ta Dihiyatul Kalbi, wa huwa yanfudu ra'sahu min at-turab min al-gubari. Mala'ika Jibril yana kakkade kansa saboda ƙura da yake kanshi. Kaga ya nuna cewar akwai mala'iku a tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan yaƙi, wanda ayoyin Ƙur'ani sun tabbatar da haka. Faƙala, mala'ika Jibril da ya taho sai ke ce ma Annabi, qad wada'ta silaha, ka aje makami ko? Wallahi ma wada'tuhu, ni dai na rantse da Allah ban aje nawa ba. Mala'ika Jibril ya ce, ni kan ban aje nawa makamin ba. Ukhruj ilaihim, ya ce mala'ika, ya ce ma Annabi Muhammad, ka fito mu tafi wurin su. Sai manzo Allah ya ce, ah, fa aina, ina zani in fito ko mu je ina bayan Allah ya tarwatsa kafirai? Sai mala'ika Jibril ya ce, qad afallahu anka, Allah ya fi maka ya kai Muhammad, wa ba'ta silaha, har ma da ka aje makami, in ji mala'ika Jibrilu. Wato mala'ika yana gani annabi ya yi ma yi kuskure da ya aje makami, ai ba a gama yaƙi ba, tun da ka aje makami Allah ya fi maka. Ya ce wa lam tada'hu mala'ikatullahi, kaga ku kun aje makami amma mala'ikun Allah ba su aje nasu makaman ba. Saboda haka da annabi ya ce fa'aina, ina kake nufin za mu je? Fa ashara ila Bani Quraiza, sai mala'ika Jibril ya nuna da hannunsa ya ce unguwar waɗancan kafiran Banu Quraiza, Yahudawa. Saboda me? Sun ba da haɗin kai ga yaƙin da aka yi a garin Madina, kuma dama can alkawarin ga yadda aka yi za a zauna lafiya tare da su. To shine Aisha ta ce fa'atahum Rasulullah, manzon Allah dalilin da ya sa kenan ya fita daga garin Madina ya tafi unguwar Banu Quraiza na Yahudawa. Kaga annabi bai tafi da umarnin kansa ba, manzon Allah ya tafi ne bisa umarnin Allah. Saboda mala'ika Jibrilu in ya faɗi magana babu shakka yana faɗa ne da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Aisha ɗin nan yana Sahihul Bukhari, babul khaymati fil masjidi, hadisi na 3896, kuma yana Sahihu Muslim, babu jawazi qitali man naqabal ahda, sunan babin kenan. Al-Imamu Muslim yayi babi da ya kawo hadisin Aisha, sunan babin daidai ne a yaƙi wanda ya warware alkawari, daidai ne a yaƙi wanda ya kunci alkawarin zaman lafiyan da za a yi tsakanin musulmai da shi. Sai kawo hadisin Aisha, shine hadisi na 1769. Kaga kenan hadisi muttafaqun alai. Ta riwayar Aisha yanda ta ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu umarnin mala'ika Jibrilu kafin ya bar garin Madina a tafi yaƙin Banu Ƙuraiza. Su Banu Ƙuraiza nan ba su da nisa a tsakaninsu da Madina, amma da yake zama suke unguwa-unguwa a zamanin da, unguwarsu ba ta cikin gari, sai dai tana nahiyar gabas, gabacin Madina, ta yankin Al'awali, ta wannan nahiya wannan unguwar take. Yahudawan suna da ɗan tazara, amma za a samu tafiyar kamar awa 6 tafiyar ƙasa tsakanin Madina zuwa inda unguwar waɗannan Yahudawan take. To sannan akwai hadisin Abdullahi bin Umar bayan hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisin Abdullahi bin Umar ya ce, ƙalan nabiyyu yawmal ahzabi, a ranar da Allah ya tarwatsa rundunonin mayaka waɗanda suka kawo hari garin Madina, a wannan ranan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kira Bilal, ya ce ma Bilal ya zaga gari a yi ta sanarwa, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza, kada wani ya yarda ya yi sallar la'asar sai a unguwar Banu Quraiza ta Yahudawa, tana gabas da Madina, yankin Al'awali. Musamman Bilal ya dinga zagawa yana sanar da mutane saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa, kada wani ya yi sallar la'asar Face a unguwar Banu Quraiza. Kaga kenan ba a gama yaƙi ba. Da can musulmai sun shiga gidajensu da nufin za su kunce ɗamara, za a aje makami. To saboda haka sai ga sanarwa. Abdullahi bin Umar ya ce, fa'adraka ba'dhum al-asra fi tariqi. Duk wani sahabin da ya ji wannan sanarwa sai ya kama tafiya kawai, saboda gaskanta Allah da manzon Allah. Da ka ji sanarwa annabi ya ce kada a yi sallar la'asar sai a unguwar Yahudawa ta Banu Quraiza, sai mutum ya kama hanya. To amma duk da haka Abdullahi bin Umar ya ce wasu sun yi la'asar ɗin akan hanya. Faƙala ba'dhum, wasu kuma suka ce la nusalli hatta na'atiyaha. Suka ce ba za mu yi sallah ba sai mun isa, domin asali abin da saƙon manzon Allah ya faɗa kenan. Annabi ya ce kada wani ya yi sallah sai a unguwar Banu Quraiza. To suna cikin tafiya sai lokacin rana ta kusa faɗuwa, rana za ta faɗi. Sai wasu daga sahabban annabi suka ce a'a, tun da rana za ta faɗi za mu yi sallah yanzu. Sai suka yi sallan la'asar a wannan lokaci. Ɗaya sashin sahabbai kuma fa suka ce a kun manta sanarwar da manzon Allah yake yi? Annabi ya ce la yusalliyanna ahadun al'asra illa fi Bani Quraiza. Kada wani ya yi sallar la'asar sai unguwar Banu Quraiza. Ai ko rana za ta faɗi ba za mu yi sallah ba sai mun isa wannan unguwa. Kashi guda kenan. Kaga kenan sai aka samu rabuwan kai a tsakanin sahabban manzon Allah. To Abdullahi bin Umar ya ce fa zukira zalika lin nabiyyi. A lokacin da annabi ya iso sai aka ba shi labari, ya Rasulullahi, kaga ga sanarwar da ka sa a yi. To wannan sanarwa ta sa kawunan mun rabu kashi biyu, don lokacin sallah ya kusa fita ba mu iso unguwar Banu Quraiza ba. Tun da lokacin la'asar ya kusa fita, saboda haka mu sai muka ga ya kamata mu yi sallan mu. Waɗancan kuma suka ce mu ba za mu yi ba sai mun isa. Abdullahi bin Umar ya ce falam yu'annif wahidan minhu. Manzon Allah bai zargi kowa ba, annabi bai ce komi ba, annabi ya shiru. Kaga ya gwada cewa duka sun yi daidai. Wanda ya yi sallar akan hanya ya yi daidai, wanda ya ƙi sallar akan hanya sai da aka iso wannan unguwar shi ma ya yi daidai, saboda kowannensu ya yi ƙoƙarin bin umarnin Allah. Don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsawatar ma kowa ba. Shi ma Abdullahi bin Umar hadisin sa muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari babu marji'in nabiyyi min al-ahzabi, kuma yana Sahihu Muslim babul mubadara bil gazwi. Wannan shi yake nuna akwai gaggawa, akwai buƙatar a gaggawa idan za a yi yaƙi, ba a jinkiri. Shi yasa nan da nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi nahiyar gabacin Madina ta unguwar Banu Quraiza, kar ma a bari wato sai an riga an huta, a kama hanya maza a tafi. Wannan hadisin na Abdullahi bin Umar yanda ya zo a Sahihu Muslim, Abdullahi bin Umar ya ce na dafi na Rasulullah, manzon Allah ya sa aka dinga sanarwa ana shela a cikin garin Madina, yawman sarrafa anil ahzabi, a ranar da manzon Allah ya dawo gida, ranar da kafirai suka tarwatse suka bar garin Madina, a wannan ranan annabi ya sa aka yi sanarwa kowa ya kama hanya a tafi unguwar Banu Quraiza. Ala la yusalliyanna ahadun adh-dhuhra illa fi Bani Quraiza, kada wani yayi sallar azhar face a unguwar Banu Quraiza. Kaga a Sahihul Bukhari kada wani yayi sallar la'asar, amma a Sahihu Muslim duka hadisin Abdullahi bin Umar, la yusalliyanna ahadun adh-dhuhra, kada wani yayi sallar azhar face a unguwar Banu Umayya, Banu Quraiza. To sai ya zama kamar an samu saɓani kenan ta wajen lafazi. Fatakawwafa nasun fautal waqti fa sallau duna Bani Quraiza, wa qala akharuna la nusalli illa haisu amarna Rasulullah.
Wasu sun ji tsoron lokaci zai fita, saboda haka yi suka yi sallah a inda rana ta nemi ɓuya, a inda suke. Da suka ga rana za ta ɓuya sai suka yi sallan la'asar. Amma wasu suka ce ba za mu yi wannan sallah ba sai a wajen da manzon Allah ya gaya mana. Wa in fatana alwaqtu, ko da lokaci zai fita ba za mu yi sallah ba sai mun isa wannan gurin. Saboda annabi da ya ce kar mu yi sallah sai mun isa gurin, ya fi mu sanin darajar lokacin. Tunda manzon Allah ya fi mu sani, ya ce kada mu yi sallah sai mun isa unguwar Banu Quraiza, to bai kamata mu yi sallah kan hanya ba. Abdullah bin Umar ya ce fama annafa wahidan min alfariqaini. Manzon Allah da ya iso bai yi zargi ga kowa ba daga cikin waɗannan ɓangarori biyu na musulmai. To don haka aka samu bambancin lafazi. Wasu malamai, kamar misali in ka dubi sharhohi da aka yi ma Sahih Bukhari da kuma Muslim, daga cikin sharhohin akwai Fathul Bari, Fathul Bari na Ibn Hajar, yana juz'i na 7 shafi na 471. Ibn Hajar ya ce inna tawajjuhan nabiyyi ilaihim kana li sab'in baqina, kana li sabqin min zilqa'da wa annahu kharaja ilaihim fi salasati alafin. Kwanaki 7 suka rage ma watan zulqa'da ya mutu. A lokacin na annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida. Daidai wannan lokaci mala'ika Jibril ya masa umarni, saboda haka sai manzon Allah ya bar garin Madina ya tafi unguwar waɗannan kafirai Yahudawa Banu Quraiza. Sahabbai da suke tare da manzon Allah mutum 3,000, mutane 3,000 suna tare da manzon Allah. Me dalili? Wa zakara Ibnu Sa'adin annahu kana ma'al muslimina 36 farasan. Ya taho a littafin tarihi na Ibnu Sa'ad yana cewa a tare da musulmai akwai dawakai 36, mahaya dawakai 36 farasan. Wa awwalahu kana baina Bani Quraiza wa baina nabi ahadun. Shine Ibnu Hajar ya ce abin da yasa annabi ya bar garin Madina ya tafi unguwar Yahudawa saboda akwai alkawarin zaman lafiya a tsakanin shi da su. Falamma ja'atil ahzabu, a lokacin da waɗannan rundunonin mayaka na kafirai suka zo garin Madina, na qaduhu, sai waɗannan Yahudawan suka warware alkawarin nasu, suka shiga cikin waɗannan kafirai da suka zo da nufin su yaƙi manzon Allah. Wa zaharuhum, kuma sun taimaka sun ba da gudunmawa a wannan yaƙin ta yadda za a yi a yaƙi manzon Allah. Falamma hazama Allahu azza wa jalla al-ahzab, a lokacin da Allah ya tarwatsa rundunoni, faja'a Jibril wa man ma'ahu min al-mala'ika, sai ga mala'ika Jibril ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wasu mala'iku min al-mala'ika. Faƙala, da ya taho sai ya ce ma Annabi, ya Rasulallah, idhab ila Bani Quraiza, ya kai manzon Allah, ka yunƙura mu tafi unguwar Banu Quraiza. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mala'ika Jibrilu, inna fi ashabi jahdun, ya kai mala'ika Jibrilu, sahabbaina suna tare da gajiya da wahala, kwana da kwanaki babu bacci babu abinci, to ga gajiya ga wahala. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce masa, in hab innahum, in hab ilaihim, ya ce ka tashi ka yunƙura mu tafi ga wannan unguwa ta Yahudawa. Fala'uba'adi annahum, mala'ika Jibril ya ce zan taya ka wato ainihin zaburarwa ta wajen fita zuwa wannan yaƙi. Saboda haka mala'ika Jibrilu, annabi ya gaya masa akwai gajiya a tare da musulmai, amma mala'ika Jibril ya ce la, a tashi a tafi wannan yaƙi. Wannan yasa al'imamu Muslim ya fahimta cewa shi yaƙi idan za a yi shi ba a jinkiri, idan lokacinsa ya yi to a yi shi. Saboda haka yasa ya yi ma wannan babin da ya kawo labarin babin gaggauta ya al'amarin yaƙi.
Ya ce fa'adbara Jibril wa man ma'ahu min mala'ika. Saboda haka sai mala'ika Jibril ya juya da shi da mala'iku. Ta yaya za su zaburar da musulmai? Suka dinga sukuwa a garin Madina da mala'ika Jibril da sauran mala'iku, hatta sata al-gubaru fi zuqaqi bani ganmin min al-ansari. Duk inda ka duba ƙura ya turnike sama. To idan musulmi ya dawo gida ya aje makami ya ɗaga idonsa sai ga ƙura ya turnike sararin samaniya, kaga ya san cewa ba zama, dole ne fita. Saboda haka yasa fa'azama alan nasi Allah ya sallu asra. Manzon Allah kuma sai gashi ya aiko mai sanarwa kada mutane su yi sallar la'asar face a unguwar Banu Quraiza, hatta ya atu Bani Quraiza. Qala falabisan nasu silaha. Saboda haka sai mutane kowa ya ga ƙura ya tannike, kowa ya ji sanarwar manzon Allah, sai kawai ya ɗauki makami ya saka. Falam ya atu Quraiza hatta garabati shamsu, kafin su iso unguwar rana ta ɓuya. To daidai wannan lokaci ne aka samu jayayya a tsakanin sahabbai. Fahtasamu inda gurubi shamsi fa salla ta'ifatun al-asra, sashi guda suka yi sallar la'asar, ba su bari ranar ta ɓuya ba. Wa tarakatha ta'ifatun, sashi guda kuma suka ƙi yin sallan. Wa suka ce inna fi azmati rasulillah, ai annabi shi ya zaburar da mu, ya tabbatar mana kada mu yi sallah sai a unguwar Banu Quraiza. Falaisa alaina ismun, saboda haka in ma rana ta ɓuya ba mu yi sallar la'asar ba, ba mu da zunubi. Saboda haka lokacin da annabi ya iso, falam yu'annif wahidan min al-fariqain. Wannan bayanin Ibnu Hajar kenan da yake sharhin Sahih Bukhari. To haka nan Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad shi ma yayi sharhi game da abin da ya auku. Yana da ladansa, yana da lada, illa anna man salla hazal fadilatai, amma wanda ya fi lada shine wanda a lokacin da ya ga cewa rana za ta ɓuya, sai ya ga bai kamata ya bari rana ta ɓuya ba, don haka sai ya yi sallah a lokacin. Wannan ya fi kowa lada. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce dalili kuwa saboda ya samu falala guda biyu. Na ɗaya, imtisal al-amr fil isra'i, ai annabi da ya ce kada a yi sallah sai an isa unguwar Banu Quraiza, yana nufin a yi saurin fita ne. Manzon Allah yana nufin a gaggauta a bar gida, kar a zauna da jiran cewa sai an yi sallar la'asar kafin za a kama tafiya. Manzon Allah sai ya ce a yi sallar la'asar ɗin a Banu Quraiza. Abin da ya sa manzon Allah ya ce kar a yi sallah a nan saboda a gaggauta tafiya. To kaga wanda ya yi sallarsa a lokacin da rana ta zo ɓuya ya samu lada kashi biyu. Na farko ya samu ladar biyayya ga manzon Allah, saboda ai bai yi sallar la'asar ɗin a garin Madina ba. Na biyu fa, imtisal al'amr fil muhafazati alal waqti, da lokacin sallar la'asar ya zo fita sai ya ga bai kamata ya saba ma Allah ba. Waye ya karantar da mu sallah? Annabi ne. Waye karantar da mu sallah tana da lokaci? Manzon Allah ne. Saboda haka shi manzon Allah ba zai ce mu saba ma Allah ba. Saboda haka sai ya yi sallarsa bai bari rana ta buya ba. To wannan ya fi samun lada babu shakka, in ji Ibn al-Qayyim Jawziyya. Wala siyama ma fi hadhihi salati bi ainiha. Sai Ibn al-Qayyim ya ce musamman sallar la'asar, domin sallar la'asar tana da hadari. Sallar la'asar tana da hadari. Min al-hathi ala al-muhafazati alaiha. Annabi da kansa ya kwadaitar da mu mu kiyaye lokaci na yin sallar la'asar. Wato mu kiyaye, kar mu yadda mu bari la'asar ta wuce ba mu yi ta ba. Manzon Allah yana nuna cewar man fatathu habata amaluhu, don mutumin da ya bari sallar la'asar ta wuce ya rasa ta, to wannan mutumin aikinsa ya ɓaci. Babu shakka hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Kuma abin da fahimta ta nuna mafi inganci, idan mutum ya ƙi yin sallar la'asar da gangan, to.
To duk wani aikin lada mai kyau da ya yi a wannan ranan, Allah ya ɓata shi. Duk wani aiki da ya yi mai kyau a wannan ranan ba shi da lada, Allah ya rusa wannan aikin. Wa inna ma lam yu'annif alladhina akharuha, abin da yasa annabi bai yi faɗa ma waɗanda suka ƙi yin sallah a lokacin da rana ta zo ɓuya ba, liqiyami uzurihim, saboda babu shakka suna da uzuri. Me uzurinsu? At-tamassuku bi zahiril amri, sun yi riko da zahirin umarnin manzon Allah. Annabi ya ce kada wani ya yi sallar la'asar sai a unguwar Banu Quraiza, sai suka yi riko da zahirin wannan umarni. Wali annahum mujtahadu fa akharu, saboda haka sun yi abin da ake ce ma al-ijtihad, sun yi ƙoƙari ta wajen dagewa su ga cewar sun gano hukuncin al'amari. Kuma bisa ka'ida, duk wanda ya dage akan ƙoƙarin ya gano hukuncin al'amari yana samun lada. Hakanan al'imamu Nawawi shi ma ya yi sharhi game da fitar manzon Allah a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Madina zuwa yankin Banu Quraiza. Wannan ya zo a Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 12, shafi na 98. Al'imamu Nawawi yake cewa an samu lafazi kashi biyu a wannan lafazi. Kamar misali, riwaya ta al'imam Bukhari sallar la'asar ne, a riwaya ta al'imam Muslim sallar azahar, sallar azahar. Don haka kamar salloli guda biyu ne. Ya ce to wannan ba mushkila ba ce. Fa mahmulun ala anna hadha al-amra kana ba'da dukhuli waqti dhuhri. Abin da ya faru shine lokacin da annabi ya ba da umarnin, lokacin sallar azahar ne ya riga ya shigo. Wa qad salla adh-dhuhra bil Madinati, manzon Allah ya riga ya yi sallaci azahar. Akwai waɗanda sun riga sun yi sallar azahar, sahabbai sun riga sun yi sallar azahar a lokacin da annabi ya ba da sanarwa. Amma asali sanarwan an yi ta ne a lokacin sallar azahar. To a lokacin da annabi ya ba da wannan sanarwa, wasu sun riga sun yi sallar azahar. Saboda haka aka ce la tusallu al-asr illa fi Bani Quraiza, kar ku yi sallan la'asar sai a nahiyar Banu Quraiza. Sannan faqila lil ladina lam yusallu dhuhra, akwai waɗanda ba su riga sun yi sallan azahar ɗin ba a daidai lokacin da annabi ya ba da wannan umarnin. To saboda haka sai ya zama sanarwar da ake yi shine kada su yi sallar azahar da la'asar sai an isa nahiyar Banu Quraiza. Wa qad salla dhuhra, wanda ya salla azahar aka ce kada yi la'asar sai a unguwar Banu Quraiza. Wanda kuma bai yi sallan azahar ba fa, sai aka ce kada yi wannan sallan azahar din sai an isa. Wato ana son jama'a su fita su gaggauta tafiya. Saboda haka abin da suka aikata bai saba ma umarnin Allah ba, kuma bai saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To yana daga cikin dalilin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ga wannan unguwa ta Yahudawa da nufin ya yaƙe su, tanfidul amril ilahi. Kamar yadda waɗannan hadisai suka nuna mana, annabi ya tabbatar da umarnin Allah ne. Allah ne ya aiko an mala'ika Jibrilu da wannan umarni, manzon Allah ya tafi ya yaƙi waɗannan kafiran. Na farko kenan. Na biyu, gadur Bani Quraiza bil muslimin fi ma'arikatil Khandaq, wato saba alkawarin da suka yi na warware yarjejeniya na zaman lafiya da aka yi tsakaninsu da manzon Allah. رغم الأهود والمواثيق التي كانت بين المسلمين وبين قريظة وهجومهم على نساء المسلمين. Kaga abubuwa guda uku. Na ɗaya, Allah shi ya ba da umarni annabi ya yaƙe su, to ko da babu dalili wannan kaɗai ya isa hujja da za ta sa a yaƙi waɗannan Yahudawan. Idan Allah ya yi umarni ba a tuhumar Allah. Na biyu, alkawarin da suka warware na zaman lafiya shi ma kaɗai Yana cancantar, yana halatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. Sannan na uku, sun yi ƙoƙarin tozarta mata musulmai a lokacin da ake wannan yaƙin. Saboda a lokacin da kafirai suka zo garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tara mata a tsakiyan gari da kuma wuraren da suke nesa da ainihin inda aka ja daga da kafirai. Kamar misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mata a gidan Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit dama can mutumin Madina ne. To sai aka tara mata a gidan shi, kuma daga cikin matan nan akwai gwaggon manzon Allah, ita ce Safiya bintu Abdulmuttalib. Safiya yar baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tana daga cikin mata waɗanda aka tara su a wannan gida, kuma dama can ta daɗe da musulunta. Ita wannan babar manzon Allah, yadda ake ce mata Safiya bintu Abdulmuttalib. A lokacin da suke gidan Hassan bin Sabit, mata na tare, sannan kuma Hassan bin Sabit shi ma yana nan. Hassan bin Sabit ya ƙi fita ya taho inda sahabbai suka ja daga da kafirai. Me yasa? Saboda Hassan bin Sabit mutum ne mai tsananin tsoron yaƙi, yana da tsananin tsoron yaƙi. To sai ya zama yana tare da mata a gidan, an ɓoye mata a gidan, shi ma yana tare da su. To suna ciki, da yake gidansa ɗin bene ne, an yi shi kamar tsauni. Suna ciki sai ita Safiya bintu Abdulmuttalib ita tarwaito wannan hadisi, tana cewa ana awwalu imra'atin qatalat rajulan, ni ne mace na farko da na kashe namiji, mace ta farko da ta kashe kafiri a cikin tarihin mata da suka yi zamani da manzon Allah. To Safiya bintu Abdulmuttalib ita ce na fari, gwaggon manzon Allah, tana da ƙarfin hali. Kaga dai yar baban manzon Allah ce, amma duk da haka tana da ƙarfin hali, tana da ƙarfin imani. Ta ce kuntu fi fari'in hisni Hassan bin Sabit, kamar yadda manzon Allah ya tara mata a wannan gida na Hassan bin Sabit. Wa kana Hassan ma'ana fi nisa'i was sibyan, Hassan bin Sabit yana tare da mu, yana tsoro, saboda haka yana tare da mata da yara waɗanda aka tara a wannan gidan. Hina khandaqan nabiyyu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskantar kafirai a inda aka ja daga a gaban ramin da aka tona. Safiya ta ce muna cikin wannan gidan, famarra bina rajulun min yahud, muna ciki sai na hange wani mutum yana zagaye wannan gidan. Suna sama, take hangen wani yana zagaye gidan ta ƙasa. Shine sai ta ce ma Hassan, ya Hassan, inna hadha Yahudi bil hisni kama tara. Ya kai Hassanu, kaga ga wani ba Yahude yana zagaye wannan benan, ka gan shi? Ya ce na gani. Sai ta ce wala aminhu an yadulla ala auratina, ina ganin alamar shi wannan ba Yahude ƙoƙari yake ya nuna inda muka ɓuya, saboda haka yana so ya gano ina muka ɓuya sai ya gaya makafirai. Wa qad shugila anna rasulullahi wa ashabu, tace kuma ka sani manzon Allah al'amarin da yake gabansa ya sa ba ta mu yake ba, don ana magana ta gari ake, ana ta gari ne, don haka mun yi nisa da manzon Allah. Gudunmawar da za mu samu daga Annabi da sahabbansa zai yi wuya ta iso a kan lokaci, don haka gwanda mu ɗau mataki, gwanda mu kare kawunanmu. Abinda nake so da kai, in ji ita gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mar faƙum ilaihi faktulhu, ka sauko ka samu wannan bayahudan ka yi faɗa da shi ka kashe shi. In baka sauka kun yi faɗa ka kashe shi ba, ta zai nuna inda muke. Wakala shine sai Hassan bin Sabit ya ce gafirullahu laki ya binta Abdul Muttalib, Allah ya gafarta miki ya ke yar Abdul Muttalib. Wallahi laqad arafti ma ana bi sahibi hadha, Na rantse da Allah, ke kanki kin sani wannan abin ya fi ƙarfi na. Kaga kenan kowa ya san mutum yana tsoro. Sai Safiya ta ce, to falamma qala zalika, da ya faɗi haka, walam ara indahu shay'an, sai na dubi wannan bayahudan da kyau, na ga ba shi da wasu makamai. Ta ce, to sai na ga cewa ni ma fa zan iya maganin shi. Ihtajaztu wa akhastu amudan min alhisni, saboda haka na zaga wannan benen, sai ta samu wani gimshiki, wani babban gwafa, da ta samu wannan katako. Summa nazaltu min alhisni ilai, sai na sakko daga wannan benen. Fa darabtuhu bil amudi, na daki wannan bayahudan da wannan katakon, hatta qataltuhu, sai da na kashe shi, na tabbata ya mutu. Kaga babar manzon Allah, amma ka duba ƙarfin halinta. Ta ce summa raja'tu ila hisni, sannan sai na koma na hau kan wannan tsauni. Fa qultu, da naje sai na ce, ya Hassanu, to na yi mai wuya, Allah ya taimake ni na kashe shi. Abin da nake so da kai, anzil fastalibhu, ka sauka sai ka tuɓe kayansa saboda ganima ne, ka cire kayan jikinsa saboda ganima ne. Fa innahu lam yamna'ani an aslubahu illa annahu rajulun. Abin da ya hana in cire mar kayan saboda shi namiji ne, ni mace ne, shi yasa na hauro akan ka je ka yi wannan aiki. Sai ya ce mali bi salabihi min hajatin, sai dai kuma ni ban da buƙatar magani mashi, in ji Hassan. Kaga kenan baya buƙatar ganima. Wato mutum ne mai tsananin tsoro, amma Allah ya taimake shi, yana da makamin da wani bayi da irinsa, shi ne harshe, mawaƙi ne. Shi ne wanda manzon Allah ke cewa Allah yana taimakonsa da mala'ika Jibrilu. Saboda haka idan kai kana da jarumtaka ta wajen faɗa da takobi, shi kuma yana da jarumtaka ta wajen faɗa da harshe. Idan ta wajen waƙa ne a kare manzon Allah, babu kamar shi. Idan waƙa ne a ba mu maƙiya manzon Allah haushi, babu kamarsa. Amma idan aka zo yaƙi, a'a, yana tsoro, yana nan tare da mata nan za su ɓuya. Wannan yana Kitabul Mustadrak, hadisi na 6867, kuma yana Siratu Nabawiya na Ibn Hisham, yana mujalla na 3, shafi na 711. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad yana mujalla na 3, shafi na 116, yana ba da labari, ya ce amma Ƙuraiza, wannan ƙabilar Yahudawa da ake kira Banu Ƙuraiza, fakanat ashaddal Yahudi adawatan li Rasulillah. Duk Yahudawan da suke kewayen Madina, babu Yahudawan da suka fi tsananta ƙiyayya ga manzon Allah fiye da waɗannan Yahudawan. Wa aglabahum kufran, babu wanda ya fi su tsananin kafirci. Walidhalika jara alaihim ma lam yajri ala ikhwanihim. Saboda haka yasa hukuncin da annabi ya musu ya bambanta da hukuncin da aka yi sauran Yahudawa waɗanda suke zama a nahiyar Madina. Fahasarahum, a lokacin da manzon Allah ya fita daga Madina da shi da sahabbai, suka taho unguwar Banu Quraiza, suka yi ma wannan unguwar ƙawanya. Su kuma Yahudawa suna da bene da suka gina na ɓuya, saboda haka sun shiga wannan benen ta yanda musulmai in sun taho ba za su iya samun isowa gare su ba. To annabi ya yi ma wannan unguwa ƙawanya tsawon kwana 25. Idan aka ce an yi ma gida ƙawanya kwana 25, za ka ce eh, za su iya daɗewa, babu shakka, saboda akwai abinci a tare da su. Amma abincin kwana 25 ai ba ƙaramin abinci ba ne. Saboda haka za ka samu tattalin da ka yi makanka da iyalanka a gida ya ƙare. To shine hikimar ƙawanya. Idan mutum ya shiga wani gidan ɓuya, sai a zagaya a jira lokacin da abincin zai ƙare, ai zai sauko. In ya sauko zai tarar da musulmai suna jira. To hatta jahadahumul hisar, sai da ta kai ga sun gaji, abincin da suke amfani da shi ya ƙare.
Ta dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su zaɓi: ala tardauna an yahkuma fikum rajulun minkum? Kun yadda, tunda ni dai ba ku gaskanta ni ba, amma ku zaɓi wani mutum guda wanda zai muku hukunci. Ku zaɓi mutum ɗaya tak. Duk mutumin da kuka zaɓa, da ni da ku duka za mu yi biyayya ga hukuncin da ya yi. Ƙalubala suka ce mun yarda ƙwarai kuwa. Kaga Annabi ba shi ya zaɓa musu mutum ba, manzon Allah ya ce ku zaɓi mutum ɗaya, wannan mutumin ya bayyana hukuncin da ya dace da ku, saboda kun ci amana. Waɗanda aka yi alkawarin za a zauna lafiya, babu yaƙi a tsakani, za a tsare mutuncin juna, sai gashi yau sun haɗa kai da maƙiyan Annabi suna ƙoƙarin su kawo yaƙi garin Madina. To nan su da kansu suka ba da shawara, fa za ka ila Sa'ad bin Mu'azin, sai suka ce ai mu mun yadda da Sa'adu bin Mu'az, in dai shi ne za a wakilta ma ya yi hukunta al'amarinmu, mun yadda, duk abin da ya hukunci mun yadda. Kaga su da kansu suka ayyana sunan shi. To dama can a zamanin jahiliya su Larabawa da suke garin Madina akwai Al'ausu, akwai Al-Khazraj. Sai ya zama Banu Ƙuraiza ɗin nan Yahudawan su sun haɗu, suna da wato alkawarin taimakekeniya a tsakaninsu da Al'ausu. Al'ausu kuwa shine ƙabilar Sa'ad bin Mu'az, saboda haka sa ake kiran shi Sa'ad bin Mu'az Al'ausi. Mutum ne dama shugaba ne na wannan ƙabilar, kuma tun kafin zuwan manzon Allah garin Madina akwai fahimtar juna a tsakaninsu da Yahudawan Banu Quraiza. To sannan akwai wasu Yahudawan, waɗancan Yahuda kuma ya zama suna da haɗin kansu ga wasu, kamar misali Banu Ƙainuka suna da haɗin kai da Banu Nadir, suna haɗin kai da Banu Nadir da kuma Yahudawan da kuma Larabawan Al-Khazraj. Ƙalu, don haka sai suka ce radina, mun yarda ya Muhammad, mun yarda ka turo Sa'ad bin Mu'az, shi zai mana hukunci. Fa arsala ila Sa'ad bin Mu'az. Saboda haka Annabi yana yankin Banu Quraiza, shi kuma Sa'ad bin Mu'az yana masallacin manzon Allah, saboda ana lokacin da ake yamutsi na ainihin zuwan waɗannan sojoji da suka gewaye garin Madina, aka samu wani ya harbe shi da kifiya, jini na zuba. Manzon Allah ya sa aka yi masa tanti a cikin masallaci yana zaune. Kaga kenan Annabi ya taho yankin Quraiza, Banu Quraiza sun yadda Sa'ad bin Mu'az yayi hukunci, shi kuma Sa'ad bin Mu'az yana cikin Madina. Saboda haka sai manzon Allah ya aika, fa arsala ila Sa'ad bin Mu'az. Manzon Allah ya aika Madina ya ce a zo da Sa'ad bin Mu'az. Wa kana fil Madinati lam yakhruj ma'ahum li jurhin kana bihi, shi bai fito ba saboda wannan raunin da yake tare da shi. Fa urkiba himaran, saboda haka sai aka kai jaki, da aka kai jaki sai aka ɗauke shi aka ɗora akan jaki. Wa ja'a ila Rasulillah, sai ga Sa'ad bin Mu'az ya taho ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya samu hadisai daban-daban. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri da yake ba da labarin zuwan Sa'ad bin Mu'az. Fa ursila ilai fa ja'a il ala himarin, ga Sa'ad bin Mu'az ya taho akan jaki. Falamma balaga qariban min al-masjidi, a lokacin da ya zo kusa da inda Annabi ya yi masallaci a wancan unguwa ta Yahudawa inda Annabi ya kewaye su, inda aka yi musu ƙawanya kwana 25, Annabi ya yi masallaci wani a wurin inda ake sallah. Saboda haka sai ga Sa'ad bin Mu'az ya zo da jaki ya kusa daga wannan masallacin, sai manzon Allah yake ce masa habbai, i'tu khairakum aw sayyidakum. Manzon Allah ya ce ku tashi ku je ga shugabanku, ku tashi ku je ga shugabanku. Ba wai manzon Allah yana nufin ku miƙe saboda girmamawa gare shi ba, a'a, Annabi yana nufin a je a saukar da shi daga kan wannan jakin saboda bai da lafiya. To da ya taho sai manzon Allah ya ce masa, ya Sa'ad, Ha'ula'i nazaru ala hukumika, abin da yasa muka ce ka zo, saboda waɗannan Yahudawan na ce su zaɓi mutum ɗaya ya yi musu hukunci, sai suka ce sun yarda da duk hukuncin da za ka yi. Saboda haka qad amaraka Allah ta'ala an tahkuma fihim, Allah ma ya yi umarni, Allah da kansa ya yi umarni ka yi hukunci, in ji manzon Allah. Faƙala Sa'adun, sai Sa'ad ya ce, ahakumu fihim ya Rasulallah, in yi hukunci ga waɗannan mutane, alhali Allahu wa rasuluhu a haƙƙo bil hukumi, Allah da manzo suka fi cancantan su yi hukunci, a ce ni in yi hukunci? Sai ya ce ai umarnin Allah ne gare ka, Allah shi ya umarni akan ka yi hukunci. Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce an yadda da hukuncin da zan yi, duk wanda hukuncin ya shafa ba zai yi kuka ba. Yahudawa suka ce sun yadda. Manzon Allah ya ce ni ma na yarda. Sa'ad bin Mu'az sai da ya tambaya, ya ce wa hukumi nafizun alaihim ya Rasulallah, da ka ce in yi hukunci gare su, wannan hukuncin da zan yi zai tabbata a kansu, idan na yi hukunci Allah zai zartar da shi? Sai manzon Allah ya ce idan ka yi hukunci Allah zai zartar da shi. Qadaita bi hukumillah, wannan hukunci da za ka yi hukunci ne wanda ya dace da tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ne ya yi umarni a kai. Sai Sa'ad bin Mu'azu ya ce man hahuna, duk waɗanda suke nan idan na yi hukunci, hukuncin na iya hawa kansu? Aka ce eh. Sai ya dubi manzon Allah ya ce har da manzon Allah idan na yi hukunci, hukuncin ya shafe shi? Sai manzon Allah ya ce na'am wa alayya. Allah ya maka umarni, saboda haka in ka yi hukunci, in ma hukuncin ya shafe ni, na yadda. Saboda haka sai Sa'ad bin Mu'az kaga kenan ya samu shaida, duk abin da ya hukunta ya tabbata. Sai Sa'ad bin Mu'az ya ce fa inni ahkumu fihim, ni hukuncin da na yi game da waɗannan Yahudawan shine an ya kutalar rijalu, maza da suka balaga gaba ɗaya hukuncin kisa ne a kansu, wa tusbiya zuriya, yara fa sun zama fursunoni, wa tuksamal amwalu, dukiyarsu fa ta zama ganima. Ga hukuncin da ya kuma su da kansu suka zaɓe shi, su suka zaɓe shi ya yi wannan hukunci. Yana gama hukunci sai manzon Allah ya ce qadaita bi hukumillahi, ai wannan hukunci da kai hukunci ne na Allah, ka yi hukuncin da Allah da kansa ya yi irinsa. Wato annabi yana jira ya ji hukuncin da Sa'ad bin Mu'az zai yi, sai gashi Sa'ad bin Mu'az ya yi hukuncin da ya dace da hukuncin Allah. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu idza nazala al-adu ala hukmi rajulin, yana kuma Sahihu Muslim, babu jawazi qitali man naqada al-ahda, ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Lokacin da Sa'ad bin Mu'az ya gama, sai manzon Allah ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillah min fawqi sab'i samawatin. Ya kai Sa'ad bin Mu'az, ka yi hukuncin da ya dace da hukuncin Allah wanda ya zartar da shi tun daga sammai bakwai. Me yasa? Saboda wannan hukuncin yana cikin Alkur'ani, yana Suratul Anfali aya ta 55. In ka dubi wannan ayar zaka ga abin da Sa'ad bin Mu'az ya hukunta ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Abinda Allah ya ce, inna sharrar dawabi inda Allahi, mafi sharrin dabbobi a wajen Allah, allazina kafaru, su ne kafirai. Kaga dabbobi duka halittun Allah ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duka wata halittan da Allah ya yi babu halitta mafi sharri kamar kafiri. Allah ka tsare mu da kafirci. Allah ya ce fahum la yu'minuna, waɗanda ba su imani. Sai Allah ya bayyana ɗaya daga cikin mugun halin kafirai, allazina ahadta minhum summa yanquduna ahdahum fi kulli marra, waɗanda ka kulla alkawarin zaman lafiya da su sannan suke warware wannan alkawari a kowane lokaci aka kulla.
Wahum la yattaquna, ba sa kiyaye dokoki. Fa imma tasqafannahum fil hardi, in Allah ya gama ka da su a yaƙi, fa sharrid bihim man khalfahum, ka sa na bayansu su zama abin misali gare su, la'allahum yazakkaruna, saboda su zama abin tunawa. Idan Allah ya gama ka da kafiri mai warware alkawari, to ka sa ya zama abin misali ga kafiran baya, in ji Allah. Kaga kenan Allah ya tabbatar a yi hukuncin da kafirai in sun ji ba za su yi irin abin da su suka aikata ba. Shine Allah ya ce fa imma takhafanna min qaumin khiyana, daga yanzu duk sa'ilin da kake tsoron wasu mutane za su ci amanarka, dama can akwai alkawarin zaman lafiya a tsakaninka da su, sai gashi sun yi wani abu wanda yake nuna sun warware wannan alkawari na zaman lafiya, to kar ka yadda ka jira su faɗa maka. Da zaran ka ji tsoron kafiri ya warware amana, fanbiz ilaihim ala sawa. Allah ya ce ka jefar masa alkawarinsa kuma a sanar da shi. Idan da akwai alkawarin zaman lafiya, to yanzu da aka ga take-taken kafirai, take-taken su ba na zaman lafiya ba ne, to kar musulmi ya jira sai kafiri ya faɗa mishi ya yi kuskure. Da zaran ka ga alaman kafiri ya warware alkawarin zaman lafiya a tsakaninka da shi, Allah ya ce to ka fara jefar da alkawarin, amma ka sanar da shi. Za ka jefar da alkawarin kuma ka sanar da shi. Shine Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu cin amana. Kaga idan ka dubi wannan ayan, sai ka dubi abin da Sa'ad bin Mu'az ya hukunta, sai kaga ya dace da hukuncin Allah kamar yadda manzon Allah ya tabbatar. To wannan shine abin da ya auku. Meye laifin su? Mun ji laifin su, sun warware alkawarin da suka yi da manzon Allah. Yanzu sun ba da haɗin kai da kafirai akan a yaƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tunda ba su ci nasara ba, ai kaga manzon Allah kuma ba zai zauna da su a haka ba. Shi yasa nan take Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Madina ya taho unguwar waɗannan Yahudawan. Wannan ya zo a ƙarƙashin umarnin Allah, wa imma takhafanna min qaumin khiyana fanbidh ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Saboda haka sai Allah ya saukar da ayoyi guda biyu a suratul Ahzabi. Allah ya saukar da ayoyi guda biyu a suratul Ahzabi. Aya ta farko mai Allah ya ce wa anzalal ladina
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Wa anzalal ladina zaharuhum, Allah ya saukar da waɗanda suka ƙarfafa ma waɗancan rundunonin. Kaga rundunonin kafirai sun taho Madina sun zagaye da nufin za su yaƙi manzon Allah da musulmai, za a ga bayan musulunci gaba ɗaya. To sai ga waɗannan Yahudawa zaharuhum sun ƙarfafa ma waɗannan rundunonin kafirai da suka kawo hari garin Madina, sun ƙarfafa musu. Kaga wannan shine laifinsu. Shi yasa Allah ya ce anzalal lazina zaharuhum min ahlil kitabi. Allah shi ya saukar da waɗannan Yahudawa, shi yasa aka ce musu min ahlil kitab, waɗanda suke cikin ahlul kitab, waɗanda aka ba su littafi. Allah shi ya saukar da su, ya saukar da su daga ina? Min sayasihim, daga gidan ɓuya, don suna da gida na ɓuya, shine gidan tsaro, shi ake kira alhusun, shine Allah ya kira sayasihim. Allah ya saukar da su daga waɗannan benaye, wannan bene da suka yi na ɓuya, Allah shi ya saukar da su. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, kuma Allah ne ya jefa tsoro a zukatansu. In banda Allah ya jefa tsoro a zukatansu da ba sauko ba. Saboda haka lokacin da suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu da su, ai a wannan lokaci tsoro ne ya riga ya shiga zukatansu, saboda sun ga cewa zamansu a wannan gurin ba zai amfane su ba. Don haka yasa suka sauko daga wannan gida na ɓuya.
Allah yana cewa fariqan taqtuluna, sashi kuna kashewa, wa ta'siruna fariqa, kuma kuna kama sashi a matsayin fursunoni. Kaga sun zama kashi biyu kenan, daidai hukuncin da Sa'ad bin Mu'az yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin da Sa'ad bin Mu'az yayi bisa umarnin manzon Allah akan cewar a kashe maza idan sun kai balaga na yaƙi. Duk wani wanda ya kai haddi na yaƙi hukuncin kisa ne a kan shi. Me dalili? Saboda sun warware wannan alkawari na zaman lafiya, sannan sun ba da haɗin kai a yaƙi manzon Allah. Inda sun yi nasara, kaga kenan da babu annabi babu musulmai, da su za su kashe musulman. To tun da ba su yi nasara ba, to dama wannan kasada ce, hukunci ya dawo kansu. Saboda ka abin da suka yi nufin yi shine ya koma kansu, kamar da ake cewa kaikayi ya koma kan mashaƙiya. Wannan shirin da suka yi ne na ganin cewa sun kashe manzon Allah, sun ga bayan addinin musulunci. Allah ne bai ba su nasara ba, amma da sun samu nasara abin da za su yi kenan. To tun da ba su samu nasara ba fa, Allah ya ce to hukuncin ya dawo kansu. Idan mutum ya nufin kisan ka bai samu nasara ba, to babu shakka kai da ka samu dama kar ka ƙyale shi, wato kar ka sake bashi dama. Shi yasa Allah ya umarni ga musulmai suka tafi wannan unguwa aka kewaye su. Hasarahum 25 laila. Wannan ya zo a littafin tarihi, ya zo a sharhi da aka yi waɗannan hadisai da muka karanta, kamar sharhin Fathul Bari a mujallar na 7 shafi na 476. Annabi ya musu ƙawanyar kwanaki 25 hatta ajhadahumul hisaru, har sai da wannan ƙawanyar ta jikatar da su, sun jikita, wato sun gaji, sun wahala. Wa quzifa fi qulubihim ru'ba, sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Shine wanda ayan nan take tabbatar mana, anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Me Allah ya ce aya ta biyu?
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa aurasakum ardahum, Allah ya ce kuma ya gadar muku ƙasansu. Tunda an yaƙe su, kaga yanzu ƙasar ta zama gadon musulmai. Aurasakum ardahum, Allah ya gadar muku gonakinsu, wa diyarahum da gidajensu, wa amwalahum da dukiyansu. To ba nan kaɗai ba ne, wa ardan lam tata'uha, akwai wata ƙasar ma da ba ku riga kun taka ta ba. Allah yake gaya wa sahabban manzon Allah, akwai wata ƙasar da ba ku taɓa taka ta ba, ita ma Allah ya muku alkawari zai ba ku. Wato shine yake gwada nasarar da za a samu a yankin arewacin duniya, wato shine yankin Turai. Don wannan yankin nan ne ake samun Yahudawa da kuma Nasara. To Allah ya yi alkawari ƙasar Nasaran Allah zai ba da shi ga musulmai, kuma abin da ya tabbata kenan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah ya kasance mai iko bisa dukkan komai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci, duk wani wanda ya zama baligi ne, hukuncin kisa ne a kansa. Wannan hukunci wanda su suka zaɓa ne ya tabbata ta hukuncin masoyinsu Sa'ad bin Mu'az, kuma sahabin Annabi Muhammad, wanda ya zama shi ya hukunta haka ɗin. Sai da aka kashe mutane 40, mazaje waɗanda sun kai balaga mutum 40 ne waɗanda aka kashe, amma banda mutum ɗaya. Akwai mutum guda wanda ba a kashe shi ba, shine Amru bin Su'uda al-Qurazi. Amru bin Su'uda al-Qurazi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kashe shi. Me yasa? Innahu kana ya'muru bil wafa'i. Manzon Allah ya ce musu abin da yasa ni ce kar ku kashe wannan, saboda a lokacin da waɗannan rundunoni suka zo garin Madina, Suna ƙoƙarin za su yaƙi manzon Allah. Sai ya zama sojojin waɗannan Yahudawan suka yi yunƙurin za su ba da haɗin kai. Shi wannan mutumin Amr bin Su'da al-Qurazi ya ce musu, kar ku yadda, kar ku shiga wannan faɗa. Yana ta gargaɗinsu, kar ku yadda ku saba alkawarin da kuka yi na zaman lafiya da Muhammadu. Ya dinga musu wa'azi shi wannan mutumin. Kaga dai manzon Allah baya gurin, amma Allah ya sanar da shi. Manzon Allah ya ce kar ku kashe shi, ga abin da ya dinga yi. Falidhalika naja, saboda haka sai ya tsira. Wannan ya zo a Kitabul Amwal na Humaid bin Zanjawayh, yana shafi na 461. Musamman Ibnu Kasir ya yi babi akan yanda aka hukunta kisa ga waɗannan Yahudawa na Banu Quraiza, kuma ya kawo babi akan shi wannan mutumin da manzon Allah ya ce kar a kashe shi, wato shine Amru bin Su'da al-Qurazi, yana Al-Bidayatu wan Nihaya a mujallal na 5 shafi na 550. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka abin da ya hukunta ya dace, saboda shi wannan mutumin kafin ma a kawo ga wannan lokaci wanda ƙabilarsa ta ba da haɗin kai a yaƙi manzon Allah, ya daɗe yana gaya musu, yana ce musu, ya ƙaumi, ƙad ra'aitum ma ra'aitum, kun ga abin da kuka gani. Yana tabbatar musu gaskiyar manzon Allah. Kuma har aka kai lokacin da rundunoni suka haɗu kewayen Madina da nufin za su yaƙi manzon Allah, Allah ya turo guguwa, guguwan ta tarwatsa su. Bayan guguwa ta tarwatsa, mayaka gaba ɗaya sun gudu. To sai shi wannan mutumin ya sake tara ‘yan uwansa Banu Ƙuraiza, ya ce musu, ya ku jama'ata, na daɗe ina muku wa'azi, ina yawan maimaita nasiha gare ku, to yanzu kun ga abin da kuka gani. Kun ga abin da kuka gani, domin guguwan nan da ta kori sojojin nan, ku kun sani umarnin Allah ne, ba aikin ɗan adam ba ne. Saboda duk mutumin da ya ga Madina a wannan lokaci, idan bai yarda da Allah ba, zai yi tunanin kwanar manzon Allah ta ƙare. Saboda ƙawanyar da aka yi magarin Madina, sojoji 10,000, shi manzon Allah nashi sojojin ba su wuce 3,000 ba. Kuma gashi waɗancan suna da makamai, sun zo da shiri, amma sai gashi Allah ya tarwatsa wannan runduna da iska. Shine shi wannan Bayahude yake gaya ma ‘yan uwansa, ya ce don haka kun ga abin da kuka gani na ikon Allah game da Muhammadu. Fa'ati'uni, abin da nake so da ku, ku bi umarnina, wa ta'alau nattabi'u Muhammadan, ku zo in muku jagora gaba ɗaya mu musulunta a gaban Annabi Muhammad. Fa wallahi, na rantse muku da Allah, innakum la ta'lamuna annahu nabiyyun. Ko ban faɗa muku ba, ina rantsuwa da Allah, dukkanku babu wanda a zuciyarsa bai san cewa Muhammadu gaskiya ne, annabin Allah ba ne. Yace ko ban faɗa ba, wallahi na san kun sani. Qad basharana bihi wa bi amrihi. Ai kafin ma yanzu, ai akwai wasu baƙin malamai Yahudawa da aka yi, wasu malamai guda biyu. Ɗaya ana kiransa Ibnul Haiban Abu Umair, ɗayan kuma ana kiransa Ibn Hirashin. Wahuma a'lamu Yahud, su ne suka fi ilimi a cikin Yahudawa gaba ɗaya, kuma su suna zama ne a Baitul Maqdis, suna Isra'ila. Ja'ana ya tawakkafa ni ƙudumahu, musamman waɗannan malaman Yahudawa guda biyu suka tashi daga can ƙasar Filistin suka taho Madina, suka baƙunci waɗannan Yahudawan Banu Ƙuraiza ɗin. Da suka zo suka mana albishir cewa akwai annabi zai zo garin nan. Sun gaya wa Banu Ƙuraiza, don haka duk sojojin Banu Ƙuraiza, duk wani baligi ya sani, saboda waɗannan malaman sun taho sun faɗa. Wa amarana bittiba'ihi, kuma suka mana umarni suka ce idan annabin nan ya zo, don mun karanta a littafi annabin ƙarshe zai bayyana kuma zai dawo garin nan, shi yasa suka zo garin. Waɗannan malaman suka ce wa ‘yan uwansu Yahudawan Banu Ƙuraiza, ku yi imani da wannan annabi idan ya zo. Shine shi wannan mutum yake cewa Ja'ana min Baitul Maqdisi, sun zo mana ne daga Baitul Maqdis. Kaga kenan ba Yahudawan da suke zama a ƙasar Larabawa ba ne. Wa amarana an nuqri'ahu minhum salama, kuma waɗannan malaman suka ce mana idan annabin ya dawo garin Madina, ga saƙon da muke baku, ku gaya wa annabi ɗin muna karanta masa sallama, in ji waɗannan malamai guda biyu na Yahudawan. To abin da ya faru, sun mata ala dinihima wa dafannahuma bi harratina hadhihi. Allah da ikonsa sai waɗannan malamai guda biyu baƙi da aka yi daga ƙasar Filistin, sai gashi Allah ya karɓi ransu a nan, a wannan unguwa ta Banu Quraiza. Da Allah ya karɓi ransu sai suka binne su a nan, ga kaburburan suna nan a wurin. Shine shi Amru bin Su'uda yake ce ma mutanen ‘yan uwansa, yana cewa dafannahuma bi harratina hadhihi, mun binne waɗannan malamai a wannan unguwa tamu, duk kun sani, idan akwai wanda zai musanta ya ɗaga hannu. Shine sai ya ce fa askata alqaum falam yatakallam minhu. Gaba ɗaya jama'an sun yi shiru, babu wanda ya furta kalma ɗaya, saboda sun tabbatar abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma wannan yana cikin riwaya ta al-Imam al-Qurtubi, yana cikin riwayar al-Imam al-Baihaqi, wanda yana Kitabu Sunan al-Kubra, yana ya taho a matsayin riwaya ta hadisi, baya ga cewar ya zo a littafin Kitabul Amwal na Ibn Zanjawayh, sannan kuma yana littafin tarihi na Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, yana juz'i na 5, shafi na 550. Wannan shine hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, saboda me? Saboda cin amana da suka yi da taka dokar Allah Tabaraka wa ta'ala na warware alkawari da aka kulla akan za a zauna lafiya. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya irin wannan hukunci gare su. Allah ya kare mu daga sharrin munafinci, kuma Allah maɗaukaki ya kare mu daga makirci na Yahudawa da kafirai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.